Yanzu waye kun ga Peter Obi? Kun ga dai ba musulmi ba ne kuma inyamuri ne ko? Billahi allazi la ilaha illa, abin da bincike ya tabbatar, cutar da ake ma addinin musulunci a yanzu, billahi allazi la ilaha illa, ko zamanin Obasanjo da Goodluck ba a yi wa musulunci illar da ake mai yanzu a gwamnatance. In ba ku san wannan ba, ku sani. Saboda ni ba na zargin kowa, kuma ba zan aibata kowa ba, amma dai malaman musulunci su sani wannan amanar tana wuyansu. Na rantse muku da Allah wanda ya tsaye da sama babu ginshiki, billahi allazi la ilaha illa huwa, cutar wadda ake musulunci a yanzu, wallahi ko gwamnatin Jonathan da gwamnatin Obasanjo ba a yi. Yanzu ga MURIC nan, ƙungiyar Yarbawa, ita da kanta tana ta kuka halin da suka samu kansu a ciki. Mun faɗa muku a nan, muka ce muku an zo maganar za a yi nomination ko nominating ne ake cewa. An zo cikin mukamai guda nawa? Wajen 40 da wani abu, takwas ne kawai aka ɗauka musulmi a jihar Legas inda musulmi suka fi yawa. Aka ɗauki 30 da wani abu ba musulmi ba. Yanzu ga shi nan, yanzu jihohin Yarbawa guda shida, yanzu an waye gari a ɓangaren da Yarbawan ne suka fi yawa a matsayinsu na musulmi, yanzu duk yankin Yarbawa babu musulmi, babu musulmi gwamna ko mutum ɗaya. Yanzu cikin ministoci da aka naɗa daga yankin, mutum nawa? Mutum tara. Ɗaya ne kaɗai musulmi, takwas duk ba musulmi ba ne. Sana aka dawo nan, wallahi in ba ku sani ba ku sani, ni na faɗa muku wannan kuma ina faɗa ne ala ilmin wa yaƙini. Malam Nasiru da kuka ga an tsaya an ce ba zai zama minista ba, ba shi kaɗai ba ne, daga ciki har da Profesa Isa Ali Pantami. Wasu masu addini ne a nan ƙasar suka bayar da condition, suka ce daga cikin condition ɗinsu wanda za a ba minista dole ya zamanto bai da alaƙa da addini, kuma aka biya musu buƙatarsu. Ku je ku kalli firan Kawu Sumaila, ai ya faɗa lokacin da Wike ya zo majalisa, tambaya suke so su yi wa Wike, suna sanatoci, amma ƙiri-ƙiri aka hana, aka ce wala ba za su yi Wike tambaya ba, kuma haka ya wuce. A daidai lokacin da wasu ma'anan suna helin suna jin daɗi, an hana Malam Nasiru minista. Wadda ni ban zargin ko, amma fa al'ummar musulmi ta sani fa cewa fa wani abu fa yana faruwa a ƙasa fa, kuma na cutar musulunci. Wannan ba nau'in munafunci ba ne? Ku zo a zahiri ku nuna wa mutane addini, sannan a koma ta ƙasa ana cutar da. Ba abin da munafikai suka yi ba kenan? La illam yantahi al munafiquna wal ladina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil madinati. In za a gyara, a gyara, amma wallahi tallahi akwai matsala. Kuma ka je ka bincika ka gani. Sana akwai wasu da aka samu ɓata gari daga cikin 'yan siyasan mu sun yadda in wane yana da addini, sun yadda a haɗa kai da su da wa'ancan mutanen dan a kai wane ƙasa, saboda suna ganin in an ƙyale wane, buƙatar su ta siyasa ba za ta biya ba matuƙar yana da ƙarfi, ba za a kai shi ƙasa. Haka ba lokacin da za a yi ta magana ba ne. Wannan gaba ce ta zo na mu yi magana, shi yasa muke magana. Amma duk abin da ya kamata mu faɗa wa mutane kafin a zo nan, mun faɗa wa mutane, kuma mun hango cewa za a zo. Kuma nan gurin Allah shaida, mun faɗa, mun faɗa muku, mun ce wannan abun bai da alaƙa da addini. Tsakaninku da Allah, mun faɗa ko mun faɗa ba? To yanzu wannan abin da na faɗa a ɓoye yake ko a fili yake? Yanzu ina a fili yake. To Allah ya mana maganinsa, amma dai ba daidai ba ne kullum mu ya zamanto sai idan abu ya zo ya wuce ne sannan sai mu tuna, eh, ai ko an faɗa. Amma sanda ake faɗa cewa a ɗauki mataki kafin abu ya zo, ba ma iya me an ga ba annabi cewa ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya ba. In an yi haka, ai ba amfani da hankali da sanin ya kamata ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Mu je saniyan nabi su ubannihim billahi azza wa jalla. Amma shi munafunci babba, fa huwa alladhi yanaqidu qalba sahibihi alaihi, shine wanda ma'abucin shi a kakada mu, shine wanda ma'abucinsa zuciyarsa take kulluwa a kansa, fa yubtinul kufra sara, sai ya ɓoye kafirci wanda yake a fili, amma ma'a izharil imani, tare da bayyana zuciyar kafircin da ta ɓoye kafirci ne a bayyana a cikin zuciyar, amma tare da bayyana me shi yasa Allah ya ce zalika bi annahum amanu summa kafaru. Wannan ya faru saboda sun imani sannan suka kafirci. A ina suka yi imani? A baki. Saboda Allah ya ce yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Wal khairi was sala, za su bayyana maka alheri da nagarta. Wa yusamma hadha an-naw, ana kiran wannan nau'i i'tiqadiyan, an-nifaqul i'tiqadi. Wa huwa mukhrijun min al-millat, wannan cire mai shi yake daga addinin musulunci. Da haka idan mutum zahirinsa i bayyana musulunci amma zuciyar ta ƙudurce kafirci, ko kun mai hukuncin musulmi a duniya, ku gama a je lahira, wallahi Allah sai ya sa shi wuta. Kuma a wutan ma su ne yan ƙasa-ƙasa a can, saboda matsalar munafunci. To zaka ji zai kawo dalilin da ya haifar da munafunci. Wa sahibuhu, ma abucinsa, fi darkil asfali minan nari, yana can ƙasa ga wuta. Iyazan billahi ta'ala, Allah ka tsare mu min zalika da wannan. To bawa'isun nifaqi, menene abin da yake haifar da munafunci? Malam ya ce sabaka, ya gabata, annan nifaq al akbar, munafunci babba, huwa alladhi yanaqidu alaihi qalbu sahibihi, shine wanda zuciyar mai ita yake kulluwa a kansa, min al-kufri, zuciyar ta kudurta kafirci tare da bayyana musulunci a waje, wa takdhib, da kuma ƙaryata musulunci din, sannan wa bugdul haqqi, da kuma ƙin gaskiya, ƙin gaskiya, haushin gaskiyar. Fama hiya bawa'isu hadha nifaqi? To menene abin da yake haifar da wannan munafincin? Wa musabbabatuhu adda'iya ilayhi, menene sababban da suke kiran mutane zuwa ga wannan munafincin? Shine malam ya ce laqad ta'ammaltu al-ayati, to da na zo sai na lura da ayoyin alqur'ani allati tahaddathat anil munafiqina, wacce take magana akan munafikai, fi kitabillahi azza wa jalla, a littafin Allah. Yace fa zahara li, sai ya bayyana gare ni, min bawa'is nifaqihim, daga cikin abin da yake tayar da munafunci ya kawo shi, ma yari, abin da zai zo. Na farko ya ce mardu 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 qulubihim, rashin lafiyar zuciyarsu, zuciya idan ta samu mai matsala. Na biyu, su ubannihim billahi, mummunan zato ga Allah. Na uku, hubbur riyasa, san shugabanci, wa tatallu ilaiha, da kuma hanyar da za a kai zuwa ga shugabanci din. Na huɗu, khawfuhum ala anfusihim, tsoro akan kin kansu, ko da yaushe suna ganin matsala za ta same su idan suka yi riko da addini. Na biyar, talabul izzi wal jahi, neman izza da buwaya ta hanyar da bai kamata a neme ta ba. Wannan dalilin yake sawa hatta waɗanda ba musulmi suna iyawa haɗa kai da su don sai an samu izza ɗin. Na shida, taswiru shaitani, wato sallatawar shaiɗan, wa imla'uhu, da kuma cinnuwar shaiɗan a kansu. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa sawwala lahum shaytanu wa amlami wa amlalahum, shine shaiɗan ya sa musu guri sannan kuma ya cinna su zuwa ga abin da yake na ɓanna ne. To shaiɗanin dama nau'i biyu ne kamar yadda kuka sani, akwai na mutane, akwai aljanu. Yasa ai su ma nan Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila mi shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'una. Sannan igna'ullahi lahum min fadlihi, sannan wato igna'ullahi lahum min fadlihi, wadatuwa da Allah subhanahu wata'ala daga falalar Allah din. Sannan ittiba'ul hawa, bin san zuciya. Sannan sukunal badiya, zaman ƙauye, amma ba zaman ƙauye ba ne matsala. Wal bu'd an mawatinil ilmi, ka zauna a ƙauye ya zamanto baka da alaka da duk inda ake da alaka da karatu, nan ne matsala. Tunda ai za mu tarar Allah ya faɗi cewa al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan ko wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzalallahu ala rasulihi. Amma yanzu mutanen ƙauye nawa ne wanda asalin su kowa zaka ji ana jingina shi zuwa ga garin su, daga ƙauye ya taso ya yi karatu ya shahara, duniya ta san shi, wani ma saboda shi ake sanin garin nasu.
Ba dan shi ba da garinsu bai shahara ba, an san shi. Saboda ya tsaya ya yi mai shi ɗan binni a yanzu ka dai bar shi sai dai barazana kawai. Yaushe ne ya zo garin? Ai a gaban mai zo. Ya ƙi tashi abin da ya kamata. Kuma ko 'yan bokon garin ka ɗauka, mafi yawanci wala za ka samu 'yan ƙauyen ne suka tsaya suka yi karatu, suka shigo suka zo suka zama 'yan birnin matsala. Ko kuwa ɗaɗɗaga duk wanda za ka ɗaɗɗaga sai ka kuma haka ma 'yan kasuwan wanda suke da kuɗi a garin. Wani ana iya faɗa maka an san lokacin da ya zo garin nan, ko kuwa? To ba zaman ƙauye ba ne yake da matsala, a'a, ƙauyanci ne matsala. Na daga cikin ƙauyanci mutanen guri ya zama ba su da alaƙa da karatu, nan ne kawai matsala. An fahimta yi at-tafsilu, bayani daki daki. Awwalan, na farko, mardu qulubihim, rashin lafiyar zukatansu. Qala ta'ala, Allah ya ce fi qulubihim maradun, a cikin zuciyarsu akwai rashin lafiya, ai shakkun wa raibun, akwai kokonto da taraddudi akan addini. Qala Ibn Manzur, wannan ya zo cikin, ya ce ka duba Abul Faraj Ibn al-Jawzi, Tazkiratul Arif fi Tafsir al-Garib, a bugun Ar-Riyad, Maktabatul Ma'arif, bugu na 1407, a juz'i na 1, shafi na 51. Yace qala Ibn Manzur rahimahullahu fi Lisan al-Arab. Ibn al-Manzur ya faɗa a Lisan al-Arab, amma da ta marida, a juz'i na 6, shafi na 4100 da ainihin wato 81. Yace wal mardu wal maradu, ra'un din ay mata sukun da kuma fataha, shine ashakku. Wa minhu qawluhu ta'ala fi qulubihim maradun, a zuciyarsu akwai rashin lafiya, ai shakkun wa nifaqun wa da'afu yaqini, akwai kokonto, akwai munafunci, sannan akwai raunin yaqini. Allah ya faɗa abu amma wallahi ba su yadda ba, jira suke sai sun ga za a ƙare. Wa idh yaqulu al munafiquna wal ladina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa mi. Kaga tunda zuciyar akwai rashin lafiya, Allah ne fa ya ce zai taimaka, amma suka ce Allah da Annabi yaudaran mutane kawai suke, rudan mutane kawai aka kawai an ɗibo mutane a zo a saboda in akwai munafunci a zuciyar mutum, in ma ka ce mai Allah ne alƙawari zai taimaka, kawai jinka yake. Ya ce maka yanzu su American nan bayan an ƙera wani jirgi, shi ma kansa jirgin yana ɗaukan wasu jirage na yaƙi, sannan American nan tana da kaza, tana da kaza, sannan an tafi China fa, sannan kuma a ce wai za a kawo lokacin da musulunci zai kaza. Ce kai algaba ta malam, ko Allah ne ya faɗi maganar nan, a dai ƙara duba fa. Wallahi malam, to ba gani. To wannan shine wa yuqalu, akan ce qalbun maridun min al adawa, zuciyan ya zama mara lafiya saboda kiyayya, wa huwa nifaq, wannan shine munafunci. Yace wa qad yutlaqu mardul qalbi, akan faɗi rashin lafiyar zuciya, wa yuradu bihi, ana nufi da shi mardu sha'awa, rashin lafiya na sha'awa, kama fi qaulihi ta'ala, kaman faɗin Allah da ya ce ya nisa annabi, ku ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba daidai kuke da ragowar matan duniya ba. In ittaqaitunna, in dai kuna jin tsoron Allah, to fala takhda'ana bil qawli, to kada ku sassauta, ku yi ƙasa ƙasa, ku lausasa zance wanda zai ɗauki hankalin mutum, fa yatma alladhi fi qalbihi mardu, wanda yake zuciyar shi akwai rashin lafiya na sha'awa, sai imar tasiri. Allah ya ce musu wa qulna qawlan ma'rufa, in kun tashi za ku yi magana, ku yi magana normal wacce babu ɗaukar hankali tattare da ita. To kun ga rashin lafiya na zuciya ta fuskar sha'awa shi ma rashin lafiya ne, ana ce masa mardu, amma ba rashin lafiya na munafunci ba, rashin lafiya na sha'awa. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Shifa'ul Alil fi Masail al-Qada'i wal Qadar wat Ta'lil, shafi na 98 da kuma 99. Sannan as-Sa'di a cikin Tafsir Karimur Rahman, mujalladi na 1, shafi na 49. Me yake cewa? Wa mardul qalbi, rashin lafiyar zuciya shine khurujuhu, fitan zuciyar, an sihhatihi, daga inganci, wa atidalihi, da kuma a ce zuciyar tana kan daidai. Sai ya ce fa inna sihhatahu, ingancin zuciya shine an yakuna alifan bil haqqi, zuciya a ce ya san gaskiya, muhibban lahu, kuma yana san gaskiya, Musiran lahu ala ghairihi, kana iya fifita gaskiyar akan abin da ba mai ba, ba gaskiyar. Famarduhu, to rashin lafiyar zuciyan, in ma bi shakki fihi, ko dai zuciyar ta samu kokonto a ciki, wa in ma bi isa da ghairihi alaihi, ko kuma kana iya fifita wannan gaskiyar akan me a cikin zuciyarka. Famardul munafiqina mardu shakkin wa raibin, rashin lafiyan munafikai rashin lafiya ne na munafunci, na shakka da kokonto. Wa mardul usati mardu gayyi wa shahawatin, shi kuma rashin lafiya na ainihin wato masu sabo rashin lafiya ne na bata da sha'awa. Wa qad samma Allahu kullum minhuma mardan, kuma kowanne daga ciki Allah ya kira shi ya ce masa suna rashin lafiya. Wal maqsudu huna, abin da ake nufi a nan, mardu shakki war raibi, rashin lafiya da kokonto, alladhi huwa mardul munafiqin, wanda shine rashin lafiyar munafunci. Na rantse maka da Allah, da a ce wahayi zai sake dawowa yanzu, a ce da wane da wane munafikai ne kamar yadda aka dinga musu wancan lokacin, billahi lazi da ka sha mamaki. Wallahi wanda zaka gan shi watakila ana sallah da shi a sahun gaba, in aka ce ma munafiki ne zaka yi mamaki. Ka gani? To shine Allah sai ya ce wa qad yastami'un naw'ani, kuma guda biyun fa sukan haɗu fi ba'd asnafil munafiqina, a sashin wasu ɓangare na munafikai. Kaga ga mutum da rashin lafiya na munafunci, ga kuma shi da rashin lafiya na sha'awa a zuciya. Allah ya faɗa cewa la illam yantahil munafiquna, wallahi idan munafikai ba su bari ba, wallazina fi qulubihim mardun, da wanda yake a zuciyarsa akwai rashin lafiya, wal murjifuna fil Madinati, da waɗanda suke ɗaukar labarai na ƙarya su yaɗa a gari don a tashi hankalin mutane, su ne wal murjifuna fil Madinati, yan tsugudidi. Kawai wani ya ƙirƙiri labarin ƙarya ya yaɗa don kawai a kama fitina a gari. Allah ya ce wa annabi lanaguriyannaka bihim, wallahi za mu cinna ka a kansu, za mu ɗora ka a kansu, sun malawi jawirunaka fiha illa qalila. Sannan ba za su ci gaba da zama a Madina su makotaka da kai ba sai wani lokaci ɗan kaɗan. Allah ya ce mal'unina, tsinannu ne, aina masu kifu, duk inda kuka same su, ukhidhu, ku kama su, wa qutilu taqtila, ku kakkashe su kisa, inji Allah. Haka ya ce. Shi kuma qala rawi ya ce aina masu kifu, duk inda kuka kama su, ukhizuhum, ya ce ku kama su, wa qutilu taqtila, ya ce ku sako musu kannuka daga Mandawari. Kuwa to wannan shine. To shine faqad fussira al-mard huna, an fassara rashin lafiya a nan bi hubbi zina, da san zina, wa annahu halu ta'ifatin, wannan hali ne na wani ɓangare min al-munafiqina, daga cikin munafikai. Fa yakunu al-atfu huna, sai atab ya zamanto a nan min babi atfil khas ala al-am, an yi adafin khas bayan an kawo abu akan umumi, sai a kawo kuma khas, tunda Allah ya ce la illam yantahi al-munafiquna ku, to kowa ya shiga ciki, duk wani munafiki. Wal ladina fi qulubihim mardun, to sai ya zamanto akwai wanda a cikin zukatansu kuma a munafikan akwai rashin lafiya na me, na zuciya ta fuskar sha'awa. Wal murjifuna fil Madinati, sai ya zamanto har wayo a cikin munafikan akwai wanda su kuma ɗabi'ar su banda munafunci, banda rashin lafiya ta sha'awa a zuciya, sannan kuma so suke sai sun ɗauki labari sun yada a gari don su kawo fitina. To wannan yana ciki nau'i na munafunci, sai a hankali. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Yanzu ba za ka taɓa samun wata ɗa'ifa ba wacce sifa ta munafunci take ɗabbaƙuwa a kanta cikin ƙungiyoyin addini 100% kamar Shi'a. Wallahi ba za ka samu ba. Domin daga cikin sifar munafikai ko ai mun faɗa mun ce Allah ya ce ya quluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. To wace aqida ce ta yi kama da ta munafikai a ciki? Ita ce taqiyya. Mutum ya faɗa maka abu a baki wanda ba shi ba ne wa a zuciya. Sannan daga cikin ɗabi'ar munafikai akwai rantsuwa da Allah akan wa ƙarya. To daga cikin aqidar Shi'a, a babin taqiyya, dan Shi'a ya halatta ya rantse da Allah akan ƙarya. Ya halatta ya rantse da Allah akan ƙarya.
Inda zai iya yaudara ka kana Ahlus sunna, wannan babu komai. Na san yau an waye gari wasu sun gani shi wancan na Zaria, alaihi minallahi ma yastahiqu, Allah ya masa abin da ya dace da shi. Kun dai san abin da ya faru, yadda a baya suka yi ƙarfi a nan jihar da wasu jihohi, sai da suka zama barazanar da ko doka gwamnatin jiha ta sa, su da mutanensu dokar ba ta shafar su. An yi haka. Tsohon gwamna Dr. Mukhtar Ramalan Yero yana gwamnan jiha, ya tashi ya je wata unguwa ya shiga a nan jihar Kaduna, suka ce bai isa ya taka unguwar ba da ƙafa, yana chief security na jihar da mota, sai dai ya fito ya taka a ƙasa. Duk an yi haka a nan jihar. To bayan abin da ya faru na crisis da aka samu, wanda su suka janyo, aka kashe wanda aka kashe, aka zubar da jinin wanda aka zubar. To yanzu yau sai gashi yana bayani cewa an zo an ba shi passport ɗinsa. Ba sun ta zanga-zanga wacce sai an ba malamansu passport ɗin shi da aka riƙe, sannan an ba shi mai kuma yadda yake bayani yau, passport ɗin da aka tashi ba shi ma ba wai ma'aikatar ya tafi ba ya je can sa mai, a'a, kayan aka zo da shi gida aka yi mai. Wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati kenan, yan tsugudidi kenan, masu yada fitina a gari. Kaga aka zo gida aka mai. So akwai wasu haƙa'iku da mutane ba su sani ba.